Ina makaranta, wato tun kafin in yi graduating daga makaranta, na fara developing interest a harkoki na kasuwanci, wanda na fara da kasuwancin commodity, general commodities, da kuma mining na wato solid mineral, da kuma ɗan kaɗan a cikin harkan mai da iska, wato gas kenan. A cikin wannan, kafin in gama makaranta a year 2000, already na riga na yi ɗan nisa a harkokin kasuwanci, wanda har na samu wata alaƙa da wato mutane a waje kamar Turawa daga Germany da Istanbul a Turkey, wanda a lokacin nakan ɗauka wato abin da ake kira tantalite da tourmaline, wasu ma'adanai ne muke zuwa a auna su a Jos. Mukan zo mu samo su daga kaman a Jos ɗin ko kuma garin Riruwai da wannan Niger da Zamfara. Idan mun haɗa, mun auna, mun kai Jos an testing, a auna, sai mu aika su Germany. Idan result ɗin ya musu kyau, sai su aiko, suna son ga specification da ake so da sauransu. To ta haka, alhamdulillah, harkan kasuwanci ya ɗan buɗe ta wannan fannin. Da mutanen Turkey kuma su ma da akwai wannan kasuwancin, kuma akwai kasuwanci na grains, wato kaman abin da ake kira ƙwaya kaman dawa ko masara da wasu abubuwa haka da riɗi. Har ma abin da ake kira Arabic gum, wato ƙaro kenan. So duka irin waɗannan abubuwan su suka gina alaƙa ta da mutane a waje, Turawa da Larabawa da sauransu. Kasuwanci tun daga lokacin ya sa na ma bar tunanin yin ko aiki na wani gwamnati ko wani abu. Ya shiga jikina, kuma alhamdulillah an samu kyakkyawar alaƙa da mutane gida da waje, wanda abun ya ɗore ya ci gaba har aka lokacin na zo na buɗe kamfani mai suna Laurex Lush Green, wanda da shi na fara, muka fara ma'amala ta wannan kamfani.